Ya ɓaci gare ta. In muna son mu faɗa ma kanmu gaskiya, ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara ta yi sakacin da ba a taɓa yi ba. Kuma ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara ta nuna cewa ba ta da wata jiha sai Zamfara. Kuma idan mutum zai yi magana, kuma at the level of director zuwa chairman ko kuma representing gwamnati, to ya faɗa ma al'umma gaskiya, because ai alhaqqu maqbulu walau min jahil, kuma qulil haqqu walau kana murran walau ala nafsika. Tsakanina da Allah, gwamnatin Zamfara is not looking ma'aikata da kima da mutunci su. Ita abin da ta ɗauki ma'aikata wasu ma sakarkar. Yanzu kai, you are not ashamed a ce a jihar ka ana ba mutum 7,000 a albashi? Sannan we did all we can kada national ta shigo cikin yadda magato ta shigo. Mu yanzu ko labari an kai sai mun ɗauka mun kai national. Kuma ku sani, duk wanga table ɗin da ake bugawa za a bada percent kaza za a ba, da an buga wannan ƙararrawa mun kare, wallahi da national za a negotiation, wallahi. Kuma ba a yin shi nan sai an ta ofishin ministan labor. Shi yasa letter ɗin is carrying Minister for Labor, IG, DSS na state. I don't want, ba na son mu ɗauki abin kamar na wasa. Saboda Allah, a ce jiha 30 duk mu muka yi kowace jiha talauci. Sannan kar ka manta, Wabba is coming with breakdown na duk abin da an ka ba Zamfara from the inception na wagga gwamnati to date. Kuma he will pronounce it before the national media and international, duk za su zo. Ai an wasa ai. So I'm sorry to tell you, tun da aka kai wanga level na muka bada, kai ko you are aware da gwamnati ya sani, gwamna ne ya pronounce cewa by June insha Allah zai yi. To matsalar da muka samu, mutanen da ake yi da gwamna, they are not telling the truth. Mutum ne zai ta ya kai dan uwa ne a bashi commissioner, ya kai dan uwa ne a bashi SA, ya kai, amma he cannot tell gwamna menene gaskiya tsakanin da Allah game da ma'aikata. Yanzu ni da kake magana ne, ina da 'ya'ya 13 a gidana kawai. Ka ɗebe magana 'yan aiki na, ka ɗebe magana shaguna na, ƙuri'a 10 a ka gaya mai SA ɗin da yi. Kuma nan kowa ya san ni a established businessman. Ba shagona da adda ƙasa ga mutum uku, kuma ina running wajen shago shidda. Akwai wanda personal ne, akwai wanda kuma na wani ne. Ka gane? Ni I beat my chest and said it. Na ɗauko haraji nan na wani na kawo maka. I force somebody first in je in tsaye in ce kawo harajin ka, in zo in kawo maka. Kullum in an yi magana sai ku zo kuna gaya maka. I can tell you yanzu wata shida nawa mun ka ansa each and every month, nawa an kai albashi, nawa ya rage. You cannot tell me abin da an kai da sauran kuɗin. Saboda Allah, kuma gaya maka mu gaskiya. Wallahi tallahi tura ta kai bango, an kai bango, kuma ba mu iya tura bango. We have to push back. Kuma shine aka yanzu. Kuma wallahi in ranar nan ta buga, Wabba ya shigo nan, to komi ya koma Abuja. Kuma ina son ka sani ranar, daga ranar in mun fara da aiki, dala ba ta shigowa a sanadin. Dala ba ta shigowa saboda ai ruwan jihar da mai gaba ɗaya. Kakka ce akwai wani bankin da zai aiki. So ni, I'm not happy to hear this. I'm not happy. Mu gaya maka mu gaskiya. A ce ma'aikaci nan su yanzu in ka diba ma'aikatan lahiya mu gaba ɗaya sun koma Sokoto, Kebbi, Katsina. Yanzu halin da ake ciki, is it not a shameful to us? Yanzu Farida Hospital mutum nawa ke? To duka likita shidda gare mu. Duka likita shidda gare mu. Ka gane abin da ke nufi? So mu gaya ma kanmu gaskiya, ba magana ba ce ta wani randa ba wai kana jira a zo a ba ku ka bar revenue ɗaya yana leaking ba. Ku ka bar revenue yana leaking. Da aka kira mu aka ce mu zo mu ba da shawara. Zama ɗaya an kai kuma ba an ce ga waɗanda ke kula da harkar haraji za a sa kiran ba a sa kiran ba. Ka gane? So we should not deceive ourselves. We should not deceive ourselves. Ga manya-manyan motoci na suna kashe muna hanya. Da me Jigawa take surviving ever before? Da haraji. Yanzu nan sai ka ga mashin 50 amma uku adda lamba. Kuma ko ita kana iya kwancewa ganin ba ka samu wanga.
Ba mobilization. An baka dama da ƙurciyarka da sanin aikinka. Use your initiative. Get consultant. Give them this side, give them this. Yanzu tiwa nawa aka ɗauka ta yashi da ƙasa da duci? Nawa kake gaining? It's a loss to us. Mu mutanen ga kun sani. So ni, I don't want us to deceive ourselves. Wallahi billahi azimi an kai mu bango kuma ba mu iya tura bango kuma mun juyo. Ka gane? Gwamna ya muna magana vividly, ya ce June. June ta wuce ba a ce mana ƙala ba, head of service ya kira mu. Ya ce muna August. August ta wuce an kira mu ana faɗa mana wai revenue bai improving ba. Biliyan nawa an ka ta ansowa, mi an kai da su? Duka wabba zai anso breakdown in zai zo da su ranar za a fasa kwai. Gaskiya, gaskiya ɓaci gare ta. In muna son mu faɗa ma kanmu gaskiya, ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara ta yi sakacin da ba a taɓa yi ba. Kuma ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara ta nuna cewa ba ta da wata jiha sai Zamfara. Kuma idan mutum zai yi magana, kuma at the level of director zuwa chairman ko kuma representing gwamnati, to ya faɗa ma al'umma gaskiya, because ai alhaqqu maqbulun walau min jahil. Kuma qulil haqqu walau kana murran walau ala nafsika. Tsakanina da Allah, gwamnatin Zamfara is not looking ma'aikata da kima da mutunci. Su ita abin da ta ɗauki ma'aikata wasu ma sakarkaru. Yanzu kai, you are not ashamed a ce a jihar ka ana ba mutum 7,000 a albashi? Sannan we did all we can kada national ta shigo cikin yadda magato ta shigo. Mu yanzu ko labari an kai sai mun ɗauka mun kai ma national. Kuma ku sani, duk wanga table ɗin da ake bugawa za a ba da percent kaza za a ba, da an buga wannan ƙararrawa mun kare, wallahi da national za a negotiation. Wallahi kuma ba a yin shi nan sai an tai ofishin ministan labor. Shi yasa letter ɗin is carrying Minister for Labor, IG, DSS na state. I don't want, ba na son mu ɗauki abun kamar na wasa. Wani irin daƙiƙanci ne saboda Allah a ce jiha 30 duk mu muka yi kowace jiha talauci. Sannan kar ka manta, Wabba is coming with breakdown na duk abin da an ka ba Zamfara from the inception na wagga gwamnati to date. Kuma he will pronounce it before the national media and international, duk za su zo. Ai an masa ai. So I'm sorry to tell you, tun da aka kai wanga level na muka ba da, kai ko you are aware da gwamnati ya sani, gwamna ne ya pronounce cewa by June insha Allah zai yi. To matsalar da muka samu, mutanen da ake wani gwamna, they are not telling the truth. Mutum ne zai ta ya kai dan uwa ne a bashi commissioner, ya kai dan uwa ne a bashi SA, ya kai, amma he cannot tell gwamna menene gaskiya tsakanin da Allah game da ma'aikata. Yanzu ni da kake magana ne, ina da 'ya'ya 13 a gidana kawai, ka ɗebe magana 'yan aiki na, ka ɗebe magana shaguna na, ƙuri'a 10 a akwai. Ka gaya mai SA ɗin da ya yi. Kuma nan kowa ya san ni I'm an established businessman. Ba shagona da adda ƙasa ga mutum uku, kuma ina running wajen shago shidda. Akwai wanda personal ne, akwai wanda kuma na wani ne. Ka gane? Ni I beat my chest and said it. Na ɗauko haraji nan na wani na kawo maka. I force somebody first in je in tsaye in ce kawo harajin ka, in zo in kawo maka. Kullum in an yi magana sai ku zo kuna gaya ma. I can tell you yanzu wata shidda nawa mun ka ansa each and every month, nawa an kai albashi, nawa ya rage. You cannot tell me abin da an kai da sauran kuɗin. Saboda Allah, kuma gaya maka mu gaskiya. Wallahi tallahi tura ta kai bango, an kai bango kuma ba mu iya tura bango. We have to push back. Kuma shine aka yanzu. Kuma wallahi in ranar nan ta buga, Wabba ya shigo nan, to komai ya koma Abuja. Kuma ina son ka sani ranar, daga ranar in mun fara da aiki, dala ba ta shigowa a sanadin. Dala ba ta shigowa saboda ai ruwan jihar da mai gaba ɗaya. Kakka ce akwai wani bankin da zai aiki. So ni, I'm not happy to hear this. I'm not happy. Mu gaya maka mu gaskiya. A ce ma'aikaci nan su yanzu in ka diba ma'aikatan lahiyar mu gaba ɗaya sun koma Sokoto, Kebbi, Katsina.
Yanzu halin da ake ciki, is it not a shameful to us? Yanzu Farida Hospital, mutum nawa ke to duka likitan shidda gare mu, duka likita shidda gare mu. Ka gane abin da ke nufi? So mu gaya ma kanmu gaskiya, ba magana ba ce ta wani nan da ba wai kana jira a zo a ba ku ka bar revenue ɗaya yana leaking ba, ku ka bar revenue yana leaking. Da aka kira mu aka ce mu zo mu ba da shawara, zama ɗaya an kai kuma da an ce ga waɗanda ke kula da harkar haraji za a sa kiran ba a sa kiran ba. Ka gane? So we should not deceive ourselves. We should not deceive ourselves. Ga manya-manyan motoci na suna kashe wani hanya. Da me Jigawa take surviving ever before? Da haraji. Yanzu nan sai ka gama sha 50, amma uku an da namba. Kuma ko ita kana iya kwancewa ganin ba ka samu wanga. Ba mobilization. An baka dama da ƙurciyarka da sanin aikinka. Use your initiative. Get consultant. Give them this side, give them this. Yanzu tiwa nawa aka ɗauka ta yashi da ƙasa da duci? Nawa kake gaining? It's a loss to us. Kuma mutanen ka kun sani. So ni, I don't want us to deceive ourselves. Wallahi billahi azimi an kai mu bango kuma ba mu iya tura bango kuma mun juyo. Ka gane? Gwamna ya muna magana vividly, ya ce June ta wuce ba a ce mana ƙala ba, head of service ya kira mu. Ya ce muna August. August ta wuce an kira wa faɗa mana wai revenue bai improving ba. Biliyan nawa an ka ta ansowa, mi an kai da su? Duka wabba zai anso breakdown in zai zo da su ranar za a masa.